Akan So, littafi na 44. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabansa da manu suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 44, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 43, mun dakata ne daidai inda saurin rintse idanuwa ta yi tana korar shaiɗan da zai haɗa mata fitina da sanyin safiyar nan. "Ina kwana?" ta faɗa kanta a ƙasa. Hannun shi ta ji ya sa jikin haɓarta ya ɗago da ita. "Jana, kin san dai bana son ana min magana a ki kallon fuskata ko?" Murmushin ƙarfin hali ta yi. "Afwan, ya kuka tashi?" "Alhamdulillah, har kin gama shiryawa?" A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura a littafi na 44. Kai ta ɗaga mishi tana faɗin, "Eh kam, ga breakfast ɗin ku can a kicin, sai kai ma Atika magana ta shirya muku komai in kun tashi ko? Za ta iya haɗa muku lunch ma. Yara suna bacci, yau ba za su je school ba." Kai ya ɗaga mata, "Mun gode sosai Jana, sai mun yi waya ko?" Kamun nan ta amsa mishi, ya manna mata peck a laɓɓanta ya juya. Sauƙi numfashi ta fice haɗi da ɗin yin addu'a. Tana shiga asibitin ta yi sign aka ke faɗa mata Nana tana nan a nan. Sai da ta ji zuciyarta ta doka, yau ɗin nan ta yi niyyar kiran Safiya ta jiya jikin Nanan. Sai dai ita ma abubuwa sun mata yawa a kai. Yanayin yarinyar kawai yana sa ta ji kamar ma bata da matsala a tata rayuwar ko kaɗan. Jakarta kawai ta ajiye ofis, ta ɗauki abubuwan da take da buƙata, ta ɗauki fayil ɗin Nana da aka ajiye mata kan tebul ɗinta, ta nufi ɗakin. Kamar yadda rayuwar take tafiyar masu faɗin, hakan ma take a wajen Nuriya. Washe garin da ta fita ta kaba, kamar ma yadda Farham ɗin ya yi alkawari, ya je suka yi magana. Ta yi kuka sosai da yi mata maganar aure, sai take ganin ma kamar hakan cin amana ne wajen Nawab, kamar ma ya yi kusa. Sai dai shi kanshi Farham ya yi mamakin yadda family ɗin Nawab suka yi tsaye akan abun, yadda tare da taimakonsu suke nuna ma Nuriya auren da za ta yi ba komai bane face ba komai bane a wajensu. Ba za su ɗauka ta ci amanar Nawab ba ko kuma hakan ya yi kusa, ganin watanni ko 5 ba a cika ba da rasuwar shi. Sun fahimci tana buƙatar kulawa kuma su ba za su iya bata ita ba. Gabaki ɗaya abin da Nawab ya mallaka tun kwana 7 da rasuwar shi da aka ce za a raba wa 'yan uwan shi, suka yafe ma Nuriya duka. Don haka su suka shige gaba ka ɗaura auren Farham da Nuriya. Bata da wasu da za ta kira 'yan uwanta balle ma a ce za a yi wani shagali. Ɓangaren Farham kuwa ya san yana da 'yan uwa, ba wai bashi da su ba, sai dai zumuncin da ke tsakaninsu ya daɗe da yin nisa. Baya ma bi ta kansu tun da dai family ɗin Nawab sun wakilce su duka biyun. Shi kanshi ya ji wani iri da ya ga daga shi sai ita a mota lokacin da ya zo ɗaukar ta. Har suka kai gidan shi tana wani irin kuka da yake ji kamar a zuciyar shi za ta fashe. Suna shiga gidan ya kama hannuwanta yana ƙoƙarin riƙe ta jikin shi, kuka take sosai tana ture shi. "Ya Farhan, ba zan iya ba wallahi, dan Allah ka yi haƙuri." Ganin yadda ta rikice shi shine ya riƙo ta gam, ƙarfi ya sa ya riƙe ta jikin shi gam yana ƙoƙarin nutsar da ita. "Ba abin da zan miki Nuriya, wallahi ba abin da zan miki, ki natsu. Zan zame miki duk abin da kike da buƙata a yanzu har lokacin da zaki so fiye ma da hakan. I promise, ko me kike so in zama zan." Ya sauke ajiyar zuciya jin ta yi lub da ita a jikin shi tana kuka a hankali. Da gaske yake mata zai zama duk abin da take so. Son da yake mata mai girma ne, ya san tana buƙatar lokaci mai yawa. Ya aure ta ne da wuri haka saboda yana son ta san ko da ba ta da kowa a duniya tana da shi. Yana son kula da ita ne irin kulawar da bata taɓa samu ba a rayuwarta. Tana jikin shi ya ja ta har zuwa kan kujera, ya sa hannun shi yana goge mata fuskarta. "Ki shiru, karki jawo kanki ciwo Nuriya, kin ji? Please, dan Allah." Kai ta ɗaga mishi tana ƙoƙarin haɗiye kukan nata, ya miƙe ya shiga kicin ɗin shi ya ɗauko mata fresh milk ya ajiye, sannan ya fice ya ɗauko naman da ya siya tun ɗazun. Da ƙyar ya samu Nuriyan ta ɗan ci, ya tambaye ta ko ta yi sallah, ta ɗaga mishi kai. Miƙewa ya kama hannunta ɗakin shi ya kai ta, ya tabbatar ta kwanta ba ta buƙatar komai, sannan ya yi mata sai da safe ya fice. Sake shigewa cikin bargo Nuriya ta yi tana ajiyan zuciya. A karo na farko rayuwarta ta samu wata natsuwa da bata taɓa sanin akwai ta ba. Kwanan su 4 a asibiti, cikin kwanaki nan da babu wanda ma bai zo ya gana na ba. Daga kan abokan arziki har 'yan uwa. Cikin kwana 4n nan tun tana buɗe idanuwanta ta yi magana har ta kai ga sai dai in ta ji muryar su ta buɗe idanuwanta da ƙyar ta mayar da su ta lumshe. Daga Fuad har Safiya ba kuka suke ba, amma kallo ɗaya za ka yi musu ka ga ramar da suka yi saboda tashin hankali. Yau ma kamar kullum wajen Nana suka kwana sai da safe.
Sai dai me, tun jiya rabon da ta buɗe idanuwanta. Fuad ya yi maganar duniya amma shiru kake ji. Hannunta ya murza, ya ga bata motsa shi. Miƙewa ya taɓa goshinta, ya sake kama hannunta ya murza. Dan me, Nana, wake up please. Tasowa ta yi, su duka suke ƙoƙari amma Nana ta ƙi koda motsi. Da gudu Safiyan ta fita don ta kira Jana. Saƙon marubuciya. Tabbas babu wani abu da yake da tabbas a cikin duniya. Babu komai a cikinta sai tarin dauɗa da rashin kwanciyar hankali. Ba za ka gane hakan ba sai lokacin da ƙaddararka ta jarabta wa rayuwarka, ko in ce ta juyo wa kanka. Gabaki ɗaya littattafan nan yana taɓa ni fiye ma da yadda yake taɓa ku, saboda kaso 60 a cikin 100 ba fiction ba ne, gaskiya ce. Yana taɓa ni ta yadda babu wani wanda zai fahimta. Ta wani fannin ma yana fifita ciwuka da raunukan da na samu a tsawon rayuwata. Ciwukan da ba su gama ciwo ba, ciwukan da na san in har ina duniya ban gama samun kalarsu ba fiye da su. Godiya ta tabbata ga Allah a kowane hali. Zainab Askira, rayuwa Rukayya Abdulkadir, Mardiya Isyaku Annasiba, Amina Mashasha, Yasmin Tafisu, Ummin Khalil, Fatima Aliyu, Childhood Friends, Shafa'atu Sale da wanda ma ban lissafo ba, kusan ana tare, like ana tare sosai sosai. Dr. Jana na shigowa ɗakin, na'urorin da ke manne jikin Nanan ta shiga dubawa. Kallon Fuad yake cike da tashin hankali. Da gudu ya ga ta fita, ta ba su mintuna 5 suka dawo su huɗu. Kama hannun Safiya yayi tana tirjewa tana ce mishi, "Ka sake ni, ka bar ni, babu inda zan tafi." Gam ya riƙe ta jikin shi tana wani irin kuka, tashi zuciyar ta bushe, wani yake jin ta yanda babu kalaman ma da zai bayyana ta da shi. Bakin kofan ɗakin da Nanan take ciki suka tsaya, har a lokacin Safiyan da ke kuka tana jikin shi. Haɓar shi ya ɗora saman kanta, ya lumshe idanun shi yana faɗin, "Allah ka ba mu juriya. Allah, duk yadda ka kai da mu daidai ne. Allah, mu bayinka ne." Bai san iya lokacin da suka ɗauka a haka ba sai da ya ji buɗe ƙofar. Da sauri Safiyan ta zame daga jikin shi tana kallon Dr. Jana. Ta gaban shi sauran likitocin suka fito suka wuce. Safiya bata jira komai ba ta wuce ɗakin. Shi kan fa tsayawa ya zuba mata idanuwa. Nana idanuwa ta ji sun cika ta tab da hawaye. Daga kan Nanan ta yi alkawarin ba za ta sake karɓar wani cancer patient ba. Zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba. Muryar shi a dakushe ya ce, "How many days?" Sai da ta kai mintuna 2 tana ƙoƙarin controlling emotions ɗinta sannan ta ce mishi, "A few hours max." Tana rufe bakinta ta juya da gudu tana barin wajen saboda ba ta son Fuad ya ga hawayen da ke zubar mata. Ba ta son ya ga yadda take ji, ita da bata haɗa jini da Nana ba ma kenan. Bangon wajen ya sa hannu yana laluban jikin shi na bari. Kalmomi huɗu ta faɗa, amma shi a wajen shi baki ɗaya ma farin cikin su ta tarwatsa shi. Cikin idanuwan shi yake jin amsan kuwar kalamominta suke mishi. Ya san yana cikin shock, sai dai bai san yadda ma zai fita ba. Wata dariya ce ya ji ta kubce masa da bai ma san ta inda ta fito ba. Wayar shi ya ɗauko ya kira Hanif, ya ɗaga da faɗin, "Fuad, ya Nana ɗin?" Cikin murya da bai gane ko tashi bace ya ce, "Ku zo ku mata bankwana Hanif, a wani awanni kaɗan take da shi." Yana jin yadda Hanif ɗin ya ja numfashi ta cikin wayar, ya sauke ta daga kunnen shi, bai damu da ya kashe ba, ya sa ta a shi. Handle ɗin ɗakin ya kama, zuciyar shi na wani irin yawo da zai iya rantsa rantsa yana jin bugun da take har a cikin kunnuwan shi. Turawa a hankali, Safiya na riƙe da hannun Nana tana tsugunawa ƙasan gado tana wani irin kuka da ya ji ta tsaya mishi a iya wuya. Gefen gado ya zauna ta ɗayan ɓangaren yana kama hannun Nana da ya riƙe shi ma. Ji yayi kamar ma ta ji motsi, hakan ya sa shi faɗin, "Princess." "Daddy," ta faɗa. Da sauri Safiyan ta ɗago tana zama kan kujera, hannunta ɗaya ta saka tana goge hawayenta. "Nana, kina jina?" Idanuwanta a rufe take. "Mommy, ya aljanna take?" Ta tambaya muryarta na rawa tana wata irin kokowa da numfashinta. Kuka ya hana Safiyan magana. Fuad ya haɗiye wani miyau ya ce, "Princess, babu wanda ya san exactly yadda take. Waje ne mai cike da ni'imomi fiye ma da zaton ɗan adam. Waje ne da yake da farin cikin kwanciyar hankali da natsuwa ta har abada." Murmushin da Nanan ta yi har cikin ran shi yake ji, babu rashin lafiya. Kai Fuad ya girgiza duk da bata ganin shi. Babu ko kishin Babu ko ƙishirwa Nana, babu komai banda farin ciki a cikin aljanna. Yana kallon yadda ƙirjinta ke ɗagawa da ƙyar saboda yadda take kokowa da shigar iska, abun na mishi wani iri. Duk ciwon nan zai tafi. Wannan karan kasa amsa mata yayi saboda wani abu ya riƙe kalaman shi, bakin shi ya bushe tas, babu alamar miyau da zai iya yi mata magana. Muryar Safiya na rawa, wasu sabbin hawaye na zubo mata, tace zai tafi Nana, babu ƙunci ko kaɗan a cikinta. Waje ne da mai laifi da marasa laifi, wanda kowa da kowa yake da burin ya kalla ya shiga. Murmushin Nana ya sake faɗaɗa, hannayensu da ke riƙe a cikin nata da ɗan sauran ƙarfin da take ji ta dumtse. This is not a goodbye. Wannan na nufin sai kun taho, yana nufin ina jiran ku aljanna. Lumshe idanuwan shi Fuad ɗin yayi, Safiya ta kife kanta cikin jikin gadon, tana zaton ta ji mutuwar Usman, abin da take ji yanzu ya linka wancan fiye ma da zatonta. Wani irin ɗaci ne har cikin naman jikinta, wani ciwo ne mara misaltuwa. Ya Allah! Nanan ta faɗa kamun nan Fuad ɗin ya ji ta sake hannun shi, buɗe idanuwan shi yayi lokaci ɗaya da ɗagowar Safiya, jikinta na ɓari da wata iriyar fargaba mara misaltuwa take kallon Nana kamar tana bacci da murmushi a fuskarta. Nana? Ta kira a hankali, murya ta ɗauke da fargaba da take ji, idanuwanta cike da tab da hawaye take ɗagowa take kallon Fuad da tashi zuciyar ke son fitowa daga ƙirjinsa saboda harbawa. Sam ba su ji turo ƙofar Hanif da Lukman ba, ballantana ma sallamar su. Idanunsu na kafe da Jana kamun Safiyan ta sake mai da hankalinta kan Nana. Wani irin abu Fuad ya haɗiye da ya tsaya mishi a wuyar shi. Hanif na kallon Nana ya kai hannun shi ya dafe kanshi. Lukman ya kalla ya girgiza mishi kai, yana son gaya mishi ba abin da suke zato ba ne, ba shi ba ne sam sam. Ƙarasawa Lukman ɗin yayi dafa Fuad ɗin, ya juyo ya kalle shi, ya sake mai da hankalin shi kan Nana. Daga shi har Safiya tsoron taɓa ta suke ji. Nana? Safiyan ta sake kira, muryar ta na karyewa. Lukman ya kai hannu ya taɓa ƙafarta. Dumtse kafar yayi cikin hannayen shi, ya ji ta yi sanyi ƙalau. Da sauri ya saki kafar Nana yana goge hannun shi sosai jikin kayan jikin shi, yana son cire yanayin da yake ji manne jiki har a lokacin. Bari in kira doctor. Hanif ya faɗa a tsorace yana fita daga ɗakin. Ko mintuna 5 bai yi ba ya dawo da wani doctor. Aune aunen shi ya shiga yi kamun ya ɗan rintse idanuwa ya dafa kafaɗar Lukman da ke tsaye, sannan ya girgiza ma Hanif kai. Yana ficewa daga ɗakin, miƙewa tsaye Safiya take tana ja da baya tana girgiza kanta. Dan Allah ku ceto min lafiya, ku ce min lafiyar ta ƙalau. Dan Allah ku ce min wani abu bai samu nanata ba. Kar ku ce min ta bar ni, kar ku ce min wannan shine ban kwana da ita. Wallahi, wallahi, Kar ku ce min ta bar ni, kar ku ce min wannan shine ban kwana. Wallahi ban shirya ba, ban shirya ba. Hannu Fuad ɗin ya kai a tsorace ya ɗora kan ƙirjin Nana daidai zuciyarta, wani irin shiru ya ji. Ya ɗago idanuwan shi ya kalli Lukman, hawaye ya ga sun zubo daga idanuwan Lukman ɗin cike da wani irin yanayi, ya ce ma Lukman, ta rasu ko? Juya baya Lukman ɗin ya yi, Hanif ne ya ƙaraso yana dafa Fuad ɗin. Ture hannun shi ya still dai ɗayan na kan ƙirjin Nana. Okay. Kawai Fuad ɗin ya iya faɗa. Ina son wani ya tabbatar mun ne ta rasu. Da ƙyar Hanif ya ce ta rasu Fuad. Hannun shi ya ɗauke daga ƙirjinta ya miƙe daga kujerar da yake zaune ya koma gefen gado ya zauna. Hannunta da yake ƙara kamowa ne ya sumbata, sannan ya tsuguna ya sumbaci goshinta, yana jin wani irin yanayi da bai ma taɓa ji a jikinta ba. Ba tare da ya ɗago ba ya ce Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ki Nana. Allah ya miki rahama, Allah ya sa da ki fiye Allah ya sa da ki da fiye ma da abin da kike zato a aljannar taki. Yana ƙara sa ya miƙe tsaye wajen Safiya da ke girgiza mishi kai ya nufa, hannuwanta ya kama yana kallonta. Safiya, zo ki mata addu'a. Wasu hawaye masu ciwo da ɗumi suka zubo mata. Ku duba sosai, dan Allah ku duba bata rasu ba. Kama ta yi rungume ta tsama a jikin shi yana rocking ɗinsu. Ya san shirun nan da yake ji cikin kanshi da zuciyar shi ba na lafiya ba ne. Ya san dole ne koma ina ya adana ciwon da ya kamata a ce yana ji zai dawo mishi. Zai dawo mishi ba tare ma da ya shirya ba. Wani yawu ne ya haɗiye, a hankali yake ce ma Safiya, duk mai rai mamaci ne Sofi, baki ji me Nanan ta ce ba, wannan baban kwana ba ne, ki zo ki mata addu'a. Kai take ɗaga mishi tana jin zuciyarta na wani irin tsaitsayawa da ciwon da take ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fuad ya faɗa cikin kunnenta, ai kaman ma ya tuna mata abun da ya kamata ma ta yi. Ta shiga jerowa a jikinta tana wani irin ɓari. Wani Ƙwarin gwiwa ta ji ta samu wanda bata ma san daga ma ina ya fito ba. Tare da Fuad suka taka wajen da Nanan take kwance. Kallon shi ta yi, ya ɗaga mata kai alamar za ta iya. Ki mata addu'a, tana jin ki Sufi. Ta ji yadda kike ƙaunarta. Muryarta na rawa ta ce, Allah ya sada ki da rahamar shi Nana, Allah ya baki hutun da kike ta nema. Za mu yi kewarki. Allah ya haskaka kabarinki kamun ki ƙarasa mishi. Yadda ta ƙarasa maganar ne ya sa Fuad kamo ta yana janye ta daga wajen Nana. Ban gama ba Fuad, ban gama mata ban kwana ba. Kanta ya kama ya kwantar a ƙirjin shi yana janta a hankali yana faɗin, zaki ƙara wani in mun je gida. Da kanshi ya fita da ita, ya buɗe mota ya saka ta a baya kullo, sannan da gudu ya dawo. Lukman na jingine da bango, idanuwan shi kafe kan Nana da take kwance kan gado, fuskar shi ta wani irin kumbura. Fuad ya sauke numfashi, Lukman, taho ku tafi gida da Safiya. Girgiza mishi kai Lukman yayi yana kasa magana, kama hannun shi Fuad din yayi kamar ma ƙaramin yaro, har a lokacin idanun shi na kafe akan Nana. Yana sake ganin yadda duniya ba komai bace, yar yarinya kenan da bata ma da wasu zunubai. Ballantana ma kai babba da gulmar wasu ma kaɗai ya ishe ka tashin hankali a rayuwa. Buɗe mishi gaban motar Fuad ɗin yayi, ya shiga ya miƙa mishi makullin mota. Can you drive? Ya tambaya. Kai Lukman in ya daga mishi, ya sauke numfashi yana kallon Safiya da ta haɗe kanta da gwiwa a bayan motar. Ka kai ta wajen mamma, ga mu nan zuwa, ka ji ko? Sake komawa Fuad ɗin yayi yana mamakin kanshi. Ya kamata fa a ce yana jin wani abu, amma kawai dai ya rasa koma me yake ji. In ya bar Hanif nan inda ya bar Hanif a nan ya same shi, bai bi ta kanshi ba, ya shiga tattara kayayyakin su yana zubawa cikin jakar da suka fito. Sai da ya gama tas sannan ya miƙa ma Hanif ɗin da ya karɓa yana kallon Fuad ɗin da mamaki. Fuad? Ya kira cike da shakku, yana son tabbatar ko yana lafiya. Sai da ya ɗauki takalman Nana da ke ajiye a ƙasa ya haɗa su waje ɗaya sannan ya amsa da na'am. Sa takalman Nana a ciki, kar a bar su. Jinjina kai Hanif ɗin ya karɓi takalman ya saka, akwai matsala tare da Fuad ɗin, yana kuma tsoron sanda mutuwar za ta gama zauna mishi. Ƙarasawa kan gadon da Nanan take Fuad ɗin ya ɗago ta a hankali kamar ma tana bacci, ya saɓe ta a kafaɗar shi. Ya kalli Hanif ɗin haɗi da faɗin, mu je ko? Ba musu Hanif ɗin ya kama hanya jikin shi a sanye, suna fita daga ɗakin suna cin karo da Dr. Jana. Kallo ɗaya ta yi musu ta yi baya. Fuad ya ce mata, Doctor. Dawowa baya ta yi kallon ta yi, ki mata bankwana. Kina da muhimmanci a wajenta. Sai da ta lumshe idanuwa sannan ta ce, Allah ya ji kanta ya baku haƙurin rashin ta. Amin, mun gode, sai wata rana. Ya faɗa suna wucewa, mamakin Shanif ɗin yake, akwai fa babbar matsala. Kofar gida Hanif ya yi fakin saboda mutane har sun ma fara taruwa ƙofar gidan. Ya zago ya buɗe ma Fuad ɗin bayan motar, ya fito sannan ya tallafo Nana ya sake saɓen kafaɗar shi. Hanif kaɗai ya tsaya ya gaisawa da mutane suna mishi gaisuwa. Cikin gida Fuad ɗin ya wuce saboda baya son yadda kowa ke kallon shi ɗin nan. Lokaci ɗaya maganar Nana ta faɗo mishi, haka suke kallon ta cike da wannan yanayin a idanuwansu kenan. Sake tallafe ta yi a jikin shi yana rasa ma menene ya mishi daban cikin hakan. Yana sallama ya sa kafar shi cikin gidan, Anti Fatima na sakin wani irin kuka. Mamma ma fuskar ta a harhaɗe har ya kumbura. Tasowa ta yi ta karɓi Nanan daga hannun Fuad ɗin tana nazarin fuskar shi. Fuad, M, M okay mamma, ku yi mata wanka, bara mu siyo abin da ya kamata. Hassan ya tafi, mamma ta faɗa tana goge fuskar da ɗayan hannunta. Kai Fuad ɗin ya ɗaga mata, Abba fa? Yana waje, bai jima da fita ba. Kai ya sake ɗaga mata ya juya yana shirin fita, innan na shigowa tana goge fuska. Kaucewa ya gefe don ya ga yadda ma tana ganin shi wasu hawayen suka sake zubo mata. Da sauri ya bar ɗakin. Su Hanif ya samu suna alwala, ƙofar gidan ya cika makil da mutane, shi ma alwala ya ce ma Hanif, ina Lukman? A sanye Hanif ya ce ya je ya taho da Zainab. Kai ya ɗaga mishi kawai yana miƙewa, Ansar ya hango ya nufo su. Tsayawa ya yi ƙaraso ya miƙa ma Hanif ɗin hannu sannan Fuad ɗin ya murmushi, muryar shi na rawa ya ce, yanzu na je asibiti ake faɗa mun. Na kira Safiya sai wata ta ɗaga ta ban adres ɗin nan. Ya Allah, oh Nana. Kasa ƙarasawa Ansar ɗin yayi sai fuskar shi da ya sa ya cika, ya riƙe hannayensa ya ɗaga su ya haɗa da fuskar shi, wani irin iska ya ja. Mutuwar Nana yake ji har cikin can ƙahon zuciyarsa. Dafa shi ya ji an yi, ya buɗe fuska ya sauke idanun shi kan Fuad. Sai haƙuri, kai mata adda shi tafi buƙata. Kai kawai Ansar ya ɗaga ma Fuad ɗin sai kuma ya sake kallon shi sosai wannan karan. Girgiza kai yake kamun nan ya maida duban shi kan Hanif. Abba. Fuad ya hango ya bar su Hanif ɗin nan tsaye. Ansar ya ce ma Hanif, Is he okay? Dan ɗaga kafaɗa Hanif ɗin ya haɗe da girgiza kai. Allah dai ya rufe asiri. Amin oh Allah. Cewar Ansar yana samun waje ya tsuguna dan rasuwar nan ta bashi ta taɓa shi ba kaɗan ba. A haka har aka cinye mintuna 30. Su huɗu suka shiga cikin gidan da shi da Lukman, Hanif, sai babban yaya da suka ɗauko gawar Nana. Ai a nan tashin hankalin yake, suna nufo inda take kwance an haɗa ta. Safiya ta taso da gudu tana riƙe Nana jikinta. Don Allah ku tsaya, ku tsaya, ban gama ganin ta ba. Mamma da ke wani irin kuka ta taso ta kama Safiya, ki haƙuri Safiya, ki haƙuri. Mamma, don Allah ki ce su ƙara tsayawa kar su tafi da ita. Riƙe ta mamman ta yi a jikinta kamun nan Anti Fatima ta taso ta taya ta. Fu'ad da kanshi ya sa hannu ya ɗago Nana, yana jin shiru cikin kanshi da ko ina na jikin shi yayi shiru. Sosai gidan ya sake rikicewa, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da ake furtawa, babu abin da suke faɗi. Hanif ɗin ya runtse idanuwan shi yana buɗe su, yana jin daɗin yadda ba sa yin kuka. Ba su saki Allah a wannan lokaci ba, yana kuma da tabbacin zai sauƙaƙa musu ɗacin rashin Nana. Haƙiƙa sabo ake wa kuka ba komai ba. Safiya ba kallon su Safiya tana kallon su sun nufi ƙofa da Nana ta rarrafa don ta kasa tashi. Ta ƙarasa wajen Inna tana ɓoye kanta cikin cinyar Inna haɗi da sakin wani irin kuka da take jin fitowar shi daga wani waje na zuciyarta da bata ma san yana nan ba. Shi kenan ita da Nana har abada. Inna ta riƙe ta, ita ma kukan take saboda yadda mutuwar Nanan ta sake faɗa mata, ta fama mata wani ciwon mutuwar Usman. Ta san ma mai ‘yarta take ji a yanzu, ta san halin da take ji, ta san kuma yadda ake jin raɗaɗin rasa ɗa. Abu ɗaya Inna take da yaƙini a kai, Allah da ya ɗora musu ya san da su, in har suka riƙe shi zai ba su mafita a cikin sauƙaƙƙiyar hanya. Masu saurare, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance. Sunan labarin Akan So.